Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, kamar da ku sani, sunana Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. Yan uwa, darasin da na kawo mana yau shine ko da zan yi mana, zan gabatar muku da application na wanda ya daɗe a Play Store, kuma na tabbata da suke bibiya ta a Telegram da kuma WhatsApp group da YouTube baki ɗaya sai riga sun mallaki wannan application din. Wani application ne zan ƙara tallata muku domin dukkan wani bahaushe duk inda yake yayi gaggawar ziyartar Play Store, bayan nan ya sa sunan KK Online Store, bayan sai ya download din shi zuwa wayarsa. Sannan kuma a cikin wannan bidiyo zan ɗan gabatar muku da yadda application ne yake da ake amfani da shi, saboda ko wani abu da muka ɗan saka wanda muke so mu ɗan wa mutane tini domin nan gaba za mu update na application din. To na ga mutane da suna tambaya kan wannan abu. Insha Allah a cikin wannan bidiyon baki ɗaya, ba tare da na ja bidiyon da zai ba, dukkan abin da ya dace da wani lungu da sako na application din baki ɗaya Allah ya zan gabatar muku. Sannan kuma ina roƙon ku da kuma da share na application din domin duk inda Bahaushe yake mallaki wannan application din, sannan kuma ya amfani da shi. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like wannan alamar za ka taɓa, sannan kuma kada ka taɓa wannan alamar ta dislike. Dai na wannan alamar yanzu ba ta ƙirga adadin waɗanda suke taɓa wannan alama ta dislike. Sannan kuma ka share nan bidiyon domin dukkan wani bahaushe inda yake amfani da wannan application wanda nake so na gabatar muku na KK Online Institute. Sannan kuma kai mana share na application nan. Saboda haka na gode. Da farko shi wannan application nan mun kirkire shi ne domin ganin cewa irin abubuwa da yawa na Hausawa an ban mu a baya, abin da ya danganci fasaha. Za ka yi amfani da kwamfuta ko kuma wayar Android ko kuma intanet baki da, sannan kuma da bambance-bambancen su da kuma abubuwa da wannan application ya kunsa. Shi wannan application din mun kirkire shi ne da kuma gidaje gidaje kamar gida uku a cikin wannan application din. In ka shiga application din za ga akwai ɓangaren koya, shiga domin koya. To in ka shiga wannan ɓangaren shiga domin koya, wannan ɓangare yana bayani ne akan yadda ka koyi kwamfuta da kuma wayar Android da kuma intanet baki ɗaya. Bayan nan shi ta wannan kwamfuta din, misali computer education da kuma computer software da kuma photographic da kuma video editing, yadda ake da su ka amfani da shi da kuma wata software ka amfani da shi a cikin kwamfutar ka. Haka zalika ɓangaren Android, za ga wani lokacin idan ka yi editing din bidiyo kana so ka amfani da shi, sai kai tunanin dole sai a kwamfuta ake yi. To muka kawo mana wani application wanda zai baka dama kai editing din bidiyo da kuma photo editing ɓangaren Android kenan. Haka zalika ɓangaren internet shi ma muka zuba shi a ciki domin ganin cewa mun sauƙaƙe mana yadda aka buɗe YouTube channel. Da kuma za ga akwai lokacin kana so ka yi download din application, to mafi yawanci za ga akwai waɗanda suna amfani da irin, akwai irin waya wadda ta zo ba irin original ba, ta zo irin ba ta zuwa da Google Play kuma ba ta ɗaukar Gmail. To za ga akwai website ɗin da suka ba da dama ka yi download ɗin kowane application, yadda dukkan wani waya da take amfani da ake Play Store, to haka zalika ka yi amfani da waɗannan website domin ka je ka yi download ɗin application. Mun faɗe su wajen guda huɗu ko zuwa uku haka wanda ake amfani da su, da kuma yadda aka buɗe YouTube channel da kuma waɗansu muhimman abubuwa wanda ake amfani da shi a internet. Saboda haka mun sauwaƙe wannan ɓangaren. Haka zalika idan ka shiga cikin application akwai ɓangaren sauƙaƙewa. Ɓangaren sauƙaƙewa shine mun yi bayani ne irin akwai abubuwa da muna yawan amfani da su, irin WhatsApp, irin Xender, irin MX Player, irin photo editing, irin abubuwa da wanda muke amfani da su. To amma abin da yake faruwa, za ka sai waya, bayan ka sai waya za ka kana so ka amfani da shi wannan WhatsApp din ko kuma Xender din ko kuma MX Player din ko kuma wani application wanda muke yawan amfani da shi. Za ka rasa yaya za ka yi ka je ka nemo wannan WhatsApp din. To dan ka mallaki wannan application da kake online store, wannan ɓangaren sauƙaƙewa ne ya baka dama za ka dukkan wani suna WhatsApp, Instagram, Xender, Telegram da komai mun sa sunan su. Bayan nan in kana so ka download kawai taɓawa za ka gana taɓa directly zai kai kan link din wannan WhatsApp din ko kuma Xender, sannan kai download din wannan application din zuwa wayarka. Sannan kuma za ka wani lokacin kuna magana abokinka a WhatsApp ko kuma a wani chat haka, zai ce da Allah turo min link din Telegram ko link din WhatsApp ko kuma link din MX Player ko kuma wani application haka. To za ka kana ta tunani ya ake copy din link a Play Store ko kuma ya ake copy link din a wani website wanda kake so ka tura wannan application din. To ɓangaren sauƙaƙewa, idan ka je asalin inda kake so ka tura wannan link din, misali ka ga rubuta WhatsApp, to in ka taba sunan WhatsApp din zai kai link din inda ka download application ne, amma kuma a gefe za ga wata alama wajen copy, kana tabawa shine zai baka dama ka copy Link din wannan application din, sannan sai ka je ka tura wanda yake so ka turawa. Sannan ɓangaren wannan waya kenan a kusa na ƙasa kuma akwai ɓangaren site. Site shine Telegram yana da asalin site ɗinsa, haka WhatsApp yana da asalin site ɗinsa, sannan akwai cryptocurrency shi ma yana da asalin site ɗinsa, da kuma waɗansu application wanda ya kamata ka yi amfani da shi na ɓangaren cryptocurrency. Su wani muka sauwaƙe muka sa website ɗin ko kuma link ɗin wannan website ɗin wanda ka iya amfani da shi ka shiga directly ka amfani. Bayan nan kuma kamar da muku bayani abin da ya danganci yadda aka copy ɗin link ɗin WhatsApp kuma MX Player ko Xender, shi ma wannan site ɗin zai baka dama ka copy link ɗin sannan ka tura ko kuma ka amfani da shi a inda kake so ka amfani da shi. Sannan kuma akwai ɓangaren certificate. Ɓangaren certificate muna tunanin insha Allah zuwa 24 za mu fara ɗaukar ɗalibai domin ganin cewa su ma sun iya haɗa application ko kuma website da kuma hanyoyi kala daban-daban. Misali, za ka application ɗin akwai website wanda yake ba da dama wanda ake amfani da shi ba tare da kayan amfani da coding ba, kawai drop and drag ne. Misali, kaga sunan keke, za ka iya cire keke ɗin sannan sai ka rubuta sunanka. Bayan nan kuma akwai wani application wanda zai baka dama ka haɗa application a wayarka. Kalan application da ake so ka haɗa, za ka haɗa application na chatting ne ko kuma ka haɗa irin application ɗin namu da keke online institute a cikin wannan ba kafofi wanda za mu koya a cikin wannan ɓangaren certificate ɗin. Sannan website akwai bangarori shi ma website irin su Blogger, sannan kuma irin su WordPress da kuma waɗansu kalolin website wanda aka amfani da shi, sannan ka ƙirƙiri wannan website naka sannan ka sai domain. Insha Allah shi ne ɓangaren certificate da muka fara ɗaukar ɗalibai za mu yi muku bayani akan cewa ku zo ga shi. Idan ka shiga ma za ga asalin dukkan bayanai abin da ya danganci waɗannan abubuwan da lissafa yanzu ɓangaren certificate da kuma nawa mutum zai biya, sannan kuma da yadda za mu koyar. To in kana so insha Allah akwai number waya ta WhatsApp, sannan kuma akwai group na Telegram a cikin wannan ɓangaren certificate din, sai kai magana. Bayan kai magana za mu yi ajin ɗinka, mana ajin ɗinka za ka biya kuɗi, bayan nan sai mu saka a cikin wannan ajin domin ka kai ma ka zama mai kirkire-kirkire na application da kuma software da kuma website ɗin baki ɗaya. Sai dai na yi mantuwa tun asalin bidiyon ma ya kamata in faɗa muku. A idan ka je ka buɗe keke online sun zaga noma password. To akwai wanda suke tambaya suke cewa sun kirkiri password sun sa sai ya ce ba daidai ba, sannan kuma dai a kuma da yake birge su idan suka sa password ɗin zai ce musu ba daidai ba, shine da Hausa yake rubuta. Sai na ce alhamdulillah, na gode, saboda dukkan wani bayanai a cikin application nan da Hausa muka yi shi. A idan ka je ka buɗe application ya ce ka sa password, a ƙasa za ga mun rubuta password. Bayan mun rubuta password za ga mun rubuta wani kalma KK Tech Tube. Bayan nan a gefe za ga wata alamar kwafi. To idan ka taba wannan kalmar KK Tech Tube din ko kuma alamar kwafi din, zaka je wajen password ɗin ke first din wannan kwafi din na KK Tech Tube din, sai ka first din shi. Bayan ka first din shi na ka amfani da shi. Amma shi asalin shi idan kana so misali ko da ba da wannan kwafi din ba, sai ka je wajen kuma wajen password din sai ka rubuta KK Tech Tube, kana rubuta shi ne application din zai buɗe sannan ka amfani da shi. Bayan nan kafin ka shiga wannan gidajen da lissafa a baya guda uku, akwai ɓangaren menu wanda zaka buɗe zaka bayanan application ɗin da kuma inda ka same mu da kuma irin website ɗinmu da YouTube ɗinmu da Telegram group ɗinmu da kuma lambar wayar mu. Insha Allah in dai ka taɓa baki ɗaya zaka yi amfani da wannan keke online su. Sannan na muku fata alkhairi, ku share ɗin bidiyon baki ɗaya domin yan uwanmu duk inda suke su mallaki wannan application ɗin, saboda application ɗin gaskiya na da matuƙar amfani. Insha Allah ku bibiye mu, muna nan da kuma korafin za mu kawo wani sabon application ɗin fiye da wannan insha Allah. Saboda haka.